Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum. Farko dai sunana Alhaji Ilyas Ibrahim Mai Gatari, kuma ni mutum Mai Gatari ne wanda yake boda ne da Nijar. Tsakanin gidana ma da Nijar ɗin bai fi kilomita 3 ba yanda nake. Kuma matsayina ne shugaban majalisar malamai na jihar Jigawa, wato ainihin wanda nake shugabanta a ƙarƙashin jagoranci Sheikh Sani Yahaya Jingir wannan da farko dai, wato fi sabilillahi, bai kamata a ce wasu daga cikin 'yan Najeriya ko malamai, musamman ma malamai masu wa'azi da makamantansu, su kawo mana wata matsala na kace na ce, domin da Nijar da Najeriya da ɗaya ne. Wato mu ɗin nan farko dai akwai dangantaka ta addini da mutanen Nijar. Su musulmi ne, mu musulmi ne. Sannan harshen mu ɗaya, wato suna jin harshen Hausa, muna jin harshen Hausa. Kuma duk al'adunmu wato kyawawa gaba ɗaya duk iri ɗaya ne, ba za ka iya bambanta mutumin Najeriya da Nijar ba. Kuma sannan idan muka duba za mu ga akwai 'yan Najeriya da suke zuwa Nijar shige da fice su yi saye da sayarwa. Mu ma akwai mutanenmu, su ma nasu mutanen suna sayar, musamman da yake Mai Gatar mu gano ne ba jiyo ba, inda mafi yawan kasuwar ma duk 'yan Nijar, har ma sun fi kusan 'yan Najeriya yawa din. Kuma akwai auratayya, sun aurar mana, mu ma mun aura, sun ba mu 'ya'ya, mun ba su. Yanzu haka nan maganar da nake, hatta a cikin gidana akwai waɗanda suke sun auro 'ya'yan Nijar, kuma an yi haife-haife, kuma har yanzu muna tare, muna da kyakkyawar dangantaka. To in wani magana ta taso sha'anin mulki ko maganganu irin 'yan siyasa, mu malamai masu gyarawa ne, masu ɓata ba.